Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta, kashi na 21, kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abba Ifex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Godiyar dai Sajida ta sake yi wa Zizi. Motar Zainab ta shiga tana jan murfinta ta tayar ta wuce abinta. Sajida ta yi murmushi, ita kam duk yadda ake faɗin halayyar Zainab kirkinta kawai ta sani. Da ƙyar take iya ɗaga akwatin, Anis ne ya zo ya ɗaukar mata yana faɗin. Mutum ba ƙarfi sai rigima. Dariya ta yi, ko baka zo ba yaya Anis, zan ɗauki abuna lafiya ƙalau. Ɗan kallonta ya kawai bai ce komai ba. Yaya duk sun tafi sun barka. Dariya ta bashi, kin gaji da ganina ne Sajida? Da sauri ta girgiza kai kamun kunya ta rufe ta, ta durƙusar da kanta ƙasa. Murmushi ya yana son kunyar nan ta Sajida kamar yadda yake son komai nata. Raka ta har wajen da su mami take yi da akwatin take faɗa musu Zainab ce ta bata. Suka taya ta godiya duk da Zainab bata wajen, haɗi da mata addu'a. Sallama Anis ya yi musu da idanuwa yake tambayar Sajida ta raka shi. Kai ta ɗan girgiza tana nuna mishi su mami na wajen, bai ce komai ba ya juya. Zulfa ta ce, "Gulmammiya, me yasa ba za ki raka shi ba?" Kanta Sajida ta ɓoye cikin hijab ɗin mami kamar za ta nutse da ke. Tana ɗan jin kunya. Tana mamakin ya Zulfa da kunyarsu da mami ba ta dame ta ba. Dukan kyaututtukan da Sajida ta samu suka tattara aka zuba a motar Dawud ɗin da Labib ne ya bashi ita. Cewar shi saboda hidima yana buƙatar mota, nan suka wuce gida abinsu. Yanayin ta Dawud ya kalla bayan sun dawo gida ya ce, ya dai Sajida? Kai ta girgiza mashi alamar babu komai. Dab da ita ya ƙarasa ya sa hannuwan shi ya tallafa fuskarta. In ban ji damuwarki ba zai ji Sajida, ki faɗa min menene? Idanuwanta cike tab da hawaye ta ce, ba na son ranka ya ɓaci. Raina ba zai ɓaci ba, faɗa min menene? Sai da ta haɗiye wani abu da ya tsaya mata a wuyanta sannan ta ce, na so Abba ya ganni yau, ƙila ya mai da mu gida in ya ga yadda na yi kira na missing ɗin shi sosai. Rantsa idanuwan shi Dawud ya yi ya buɗe su kamun ya fara ƙirga 1 zuwa 20 cikin kanshi. Saboda yadda maganar Sajida ta ƙona mishi rai. Ta kasa gane cewar abban nan da take nacin so har yanzu bai damu da su ba, ba sa gaban shi. Ba ta su yake ba ma samsam. Ji yake kamar ya girgiza ta ya sake faɗa mata ta cire shi a ranta. Ta yi rayuwarta kamar yadda yake tashi babu su a ciki. Yaya ka ce ranka ba zai ɓaci ba, ka yi haƙuri. Girgiza mata ya yi kawai ya danne abin da yake ji a zuciyar shi. Ba komai. Ba komai ne da kake so kake samu ba a rayuwarka Sajida. Lokuta da dama abubuwa suna rayuwa ba ka sanin dalilinsu. Ki koyi ci gaba da rayuwanki kamar babu shi. Don haka ki cire shi kawai kamar yadda mu ma ya cire mu. Hawayen da suka cika mata idanuwa ne suka zubo, hannu Dawud ya sa ya goge mata su. Yana sake jin wutar tsana Abbansu na ruruwa a zuciyar shi. Ko ba komai shine sanadin fitowar hawayen nan a idanuwan Sajida. Ina ƙoƙari yaya, rashin shi ba zai canja matsayin shi a wajenmu ba. Wata rana rayuwarmu za ta koma kamar da, in ba mu daina ƙaunar shi ba za ta dawo da shi. Kai kawai ya iya ɗaga ma Sajida, baya son faɗa mata yadda ya daɗe da daina ƙaunar Abba.
Yanda zuciyar shi ta jima da sauyawa daga ƙauna zuwa wani abu da yake jin ya ma girmi tsana. Je ki ki canja kaya ki zo mu buɗe kyaututtukan. Murmushi ta yi tana janye fuskarta daga hannuwan shi. Da ɗan gudunta ta wuce ɗakinsu. Ɗakin Ummi da ya mayar nashi ya wuce don nan suke kwana shi da Tayyab. Da safe ne Tayyab ke koma ɗakinsa na asali. Har yanzu babu abin da ya taɓa cikin ɗakin, zuciyar shi ba za ta iya bayar da kayan Ummi ba. Zai ta ajiye su ko da za su yi menene. Ƙananan abubuwa kamar su takalmanta da ɗan kunnaye da sauran 'yan ƙananan akwatuna suka haɗa su waje ɗaya. Su ma suna can gefe cikin ɗakin a ajiye, sai dai in sun yi ƙura ya kakkaɓe ya gyara musu zama. Da ƙarfi ya doka ƙofar yana huce haushin da yake ji a kanta. Nan ya zauna har sai da Sajida ta ƙwanƙwasa mishi ɗakin cewar ya fito su buɗe kyaututtukan kamar yadda ya ce, sannan da wata irin gajiya ya dawo gida daga makaranta. Da sallama ya murza handle ɗin ƙofar yana taka ƙafar shi cikin falon. Tura ƙofar yayi yana rufe ta kamin ya juyo ya ji Katib maƙale a ƙafafuwan shi. Bai san lokacin da ya murmushi ya ƙwace masa ba. Hannu ya zagaya yana kamo shi. Don Katib ya kira sunan shi. Ɗago Katib ya ce, "Katib, ya aka yi?" Dariya kawai Katib yake yi duk ciwon da Dawud yake ji a zuciyar shi. In dai Katib na dariya to hakan yakan ji kamar yaron na raba farin ciki ne, yana raɓa farin ciki ne tare da shi. "Mami," Dawud ke kira don bai ji motsinta ba. Ya cire takalman shi yana takawa kicin ya nufa ya ɗauko ruwa ya fito yana sake kiranta. "Ka ga na ɗaki Dawud, har ka dawo?" Mami ta faɗi daga can ciki. Ya ce, "Na dawo Mami." Ya ƙarasa maganar yana sauka Katib kan kujera haɗi da zama kusa da shi yana fitar da numfashi. Kanshi ya jingina da bango yana sauke numfashi cike da gajiya. Mami ce ta fito daga ɗaki ta kalle shi. Sajida ke ta ciwon ciki yanzu. Bata ƙarasa maganar ba Dawud ya mata wani irin miƙewa yana wuce ta ya nufi ɗakin da ta fito. Sajida ya gani kwance kan gado, zuciyar shi na dokawa ya ƙarasa kan gadon ya zauna gefenta. Yana kirawo sunanta. Sunanta yake faɗi yana saka hannuwan shi duka biyun ya tallafo ta. Da ƙyar ta buɗe idanuwanta ta kalle shi. Tana "Yaya, ciki na ciwo." Ta faɗi tana yamutsa fuska, ji yake kamar ya karɓi ciwon da yake ji ya maida shi jikin shi. Bai damu da duk abin da zai same shi ba in dai su suna nan lafiya. Mami ce ta shigo ta ƙaraso inda yake, "Mu tafi asibiti." Kai kawai ya ɗaga mata yana ɗago Sajida ya miƙar da ita kamar wata 'yar tsana. "Yaya, zan iya tafiya," Sajida ta faɗi. Ko kula ta Dawud bai yi ba ya karɓi hijab ɗin da Mami ta miƙo mishi na Sajida. Kan ɗaya ƙafar shi ya rataye hijabin, bai jira Mami ba da ke saka hijab ɗinta. Ya fito da Sajida yana kama hannun Katib. "Ina za mu je?" Ya ce, "Ice cream za ka siya?" Katib yake tambaya. Dawud bai kula shi ba, kawai hannun shi ya ja ya fita da su, mota ya buɗe suka saka Sajida. Daidai fitowar Momi ta kulle gidan. Hijab ɗin Sajida ya miƙa mata ya buɗe motar Katib ya shiga, sannan ya zagaya ta ɗaya ɓangaren shi ma ya shiga ya kunna mota. Yana janta suka nufi asibitin Dialogue. Sanda suka ƙarasa ana ta kiran sallar magariba, inda Allah ya taimaka suna da fayil a wajen nan ya bar su a waiting area ya ja Katib suka fita suka yi sallar magariba suka dawo. Nan ya bar Katib da Mami ya shiga wajen ganin likita da Sajida. Akwai abubuwa da yawa da Mami ke barin Dawud ya yi don ta san ba barinta zai ba. Wannan na ɗaya daga cikinsu. Ba wai don ba ta da muhimmanci hakan a wajen shi ba. Iya zamansu ta fuskanci Dawud. Da zai iya ko yana da lokacin girki ma in dai ƙannen shi ne za su ci da wahala ya bar ta ta dafa. Don ta kula komai da kanshi yake so ya yi musu, baya sa raba hakan da kowa.
Ƙaunar da ke tsakanin shi da ƙannen shi mai girma ce. Sosai aka dudduba Sajida ɗin, ga tambayoyi da ta sha, likitan ya tabbatar ma da Dawud ‘Yar guba ce ta samu a cikin abinci. Da me da me kike ci duk yau? Shiru Sajida ta yi tana durƙusar da kanta ƙasa. Sajida, me kika ci? Dawud ya tambaya muryar shi ƙasa-ƙasa, ta ce awara. Ta faɗi a hankali. Da ɓacin rai Dawud ya kalle ta. Ba ta da lafiya, ba zai iya mata faɗa ba, amma ya kawo iya wuya. Wannan ne karo na biyu da awaran nan take sa ta ciwon ciki. Magunguna ya rubuta mata ya ba ma Dawud haɗi da warning ɗin shi kan hana ta cin awara tun da ɓata mata ciki take. Godiya Dawud ya mishi ya miƙe yana kama hannun Sajida. Ta san ta ɓata mashi rai, idanuwanta cike da hawaye ta ce, "Yaya, ka yi haƙuri." Shiru ya ƙyale ta yana buɗe ƙofar ofis ɗin suka fice. Magana ta sake mishi bai ce komai ba. Yana jan ta dai har suka ƙarasa famasi ɗin asibitin ya siyi magunguna. Nan ta kira sunansa ta ce, "Yaya, Allah ba awara ba ne, ni da Katib ba muka ci, kuma kaga ba abin da." Sakin hannunta Dawud ya juya yana fuskantar ta, idanuwan shi sun sake kala saboda yanda ran shi ya ɓaci. Shiru Sajida ta yi, ci gaba. Da sauri ta girgiza kai, duk da Dawud baya dukansu, su duka suna shakkar shi. Da wahala ya maka faɗa, za ka daina ganin fara'ar shi ne kawai har sai ka gane kuskurenka. Sajida, yaushe kika daina jin magana? Ya muka da ke wancan lokacin da kika ci awara, me kika ce min? Kanta kasa ta ce, haka na ce na daina. Ya yi miki kyau, ya faɗi yana kama hannunta suka ci gaba da tafiya. Don Allah ya kai haƙuri, ba zan sake ba, na daina. Magiya Sajida ta ci gaba da yi jin ya ƙi kula ta har suka ƙarasa inda mami take, bai ce komai ba. Hannunta ya ja yana miƙa mami ita haɗi da ledan magunguna. Kamin ya riƙo hannun Katib ba tare da ya kalli Sajida ba ya yi gaba. Me kika yi mishi? Mami ta buƙata. Raurau da idanuwa Sajida ta yi tana kwantar da kanta a kafaɗar mami. Tana jin yadda ɓacin ran da ta saka Dawud ke ci mata rai, yana ƙoƙarin danne ciwon ciki da take tana ƙoƙarin danne ciwon cikin da take ji. Haka dakto ya ce awara da na ci ne. Sai lokacin mami ta tuna an ma hana Sajida cin awara, kuma a gabanta suka ɗauko plate suka ci ita da Katib bayan ta dawo daga Islamiyya. Ɗan hutun sati ɗaya kawai suka yi bayan saukarsu. Da yawa ƙawayen Sajida ba su koma ba, ita dai tana ganin ko kaso 10% ba ta yi ba ma ilimin addini. Sauka baya nufin ƙarshen karatunka na Islama, yana nufin ka dai samu ka ci gaba a harkarka ta neman ilimi, don ilimi kogi ne, yana da faɗi, sai dai ka yi iyayenka. An hana ki cin auren nan Sajida, ba kya jin magana, langaɓe kai ta yi. Na sani mami, wallahi ina son awara sosai, kuma da baya min haka. Kama hannunta mami ta yi suka soma takawa suka fita daga asibitin. Tunda ya miƙe haka yanzu sai ki haƙuri. Tunda ya miki haka, kin ga yayanki ba shi da kwanciyar hankali in ba ku da lafiya. Shiru Sajida ta yi tana jin duk bata kyauta ba, ta fi kowa ɓata ma Dawud rai a gidan. Zulfa bata ma cika zama ba balle ta yi wani laifi. Rabin rayuwarta gaba ɗaya gidansu Labib take yi. Dan Sajida za ta iya rantsewa sai dai ta ji Dawud na ma Zulfa faɗa, amma ba za ta ce ga abin da ta yi ba. A mota suka samu su Dawud, buɗe bayan motar mami ta yi ta sa Sajida ta fara shiga sannan ta bi ta. Ba tare da Dawud ya ce musu kanzil ba, yanayin tuƙin da yake kawai zai faɗa maka ran shi a ɓace yake. A buɗe suka sami gidan, ya san Tayyab ne ya dawo, saboda irin haka ya san da wuya su fita babu ki a jikinsu su duka. Su mami suka shige ciki, Dawud kuma sai da ya tsaya ya ɗauko Katib ya yi barci ya kulle motar tukunna ya shiga ciki. Kanshi tsaye ɗakin Ummi da ya zama nashi ya wuce da Katib. Ya kwantar da shi ya cire mishi takalma ya gyara mishi kwanciya. Sannan ya fito karo ya ci da Tayyab, ina kuka je haka? Ina ta kiran wayarka a kashe.
Ɗan dafe kai Dawud ya yi, na manta ma tunda na shiga class na kashe, yana mota ma. Mun je asibiti ne, Sajida ke ciwon ciki. Zaro idanuwa Tayyab ya yi ya ce subhanallah, ya faɗi yana juyawa da sauri. Bayan shi Dawud ya bi Tayyab ya yi ɗakin mami, shi kuma ya koma falo ya zauna. Gabaki ɗaya gajiyar da yake ji bai san lokacin da ta bar jikin shi ba. Kiran sallar isha'i ya ji yana awwala, don haka ya fice masallaci abin shi. Sanda ya dawo falo ya samu su mami da Sajida, idanuwan shi kan mami ya ce ya jikin nata, ta sha magani? Amma ta ci abinci ko kaɗan ne. Ta ɗan ci abinci yanzu ta sha magani. Kai ya ɗan ɗaga, Allah ya bata lafiya, mami ta amsa da amin. Sajida kam kallon shi ta yi, muryarta a shagwaɓe ta ce yaya ina wajen fa. Bai ko kalle ta ba ya zauna kan kujera, kai ba za ka ci abincin ba ne? Mami ta tambaye shi. Zan duba idan na tashi in ci, ba yanzu ba mami, ina da ayyuka sosai. Tayyab na shigowa gidan daga masallaci da sallamar shi ya kalli Sajida. Sajida ciki da sauƙi dai ko? Kai ta ɗaga mishi haɗi da faɗin. Ya ji sauƙi, na ji sauƙi ya Tayyab. In ɗauko system ɗinka in ƙarasa kallon fim ɗin da nake kalla. Kai Tayyab ya ɗaga mata yana wucewa kicin. Sakwara mami ta yi musu da miyar alayyahu. Murmushi ya ƙwace ma Tayyab. Abincin da Ummi ta fi so kenan. Addu'a ya mata cikin zuciyar shi yana zubawa ya fito, don in ya tsaya faɗin yadda ya yi kewarta a zuciyar shi, zai kwana a tsaye a kicin ɗin bai gama ba. Tun kafin ya zauna ya fara ci, Tayyab ka zauna mana, bakin shi a cike yake ya fara ci ma. Ka ji yadda abincin nan ya daɗi kuwa? Ya matsa fuska Dawud ya yi. Dariya Tayyab ya yi yana zama ya sake ɗibowa ya cika bakin shi. Mami, kin san jiya da na biyo kasuwa sai da na ga wajen da kike cefane. Hala ka biyo ta layin 'yan doya kenan. Dawud ya faɗi yana kallon shi. Sai da ya haɗiye abincin da ke bakin shi ya ƙara wani sannan ya juya ya ɗan kalli Dawud ɗin. Wallahi kamar ka sani ta nan na biyo da zan dawo. Mami da Sajida da ke zaune suka bushe da dariya. Ya Tayyab, ka jingina kujera sosai mana. Haka Sajida ta ce mai, ta ƙarasa da dariya tana buɗe system ɗin Tayyab ɗin da ta ɗauko, murmushi ya yi. Na san haka za ku ce santi nake. Abin ya faɗo min ne yanzu. Kai abincin nan ya yi daɗi. Miƙewa Dawud ya yi, mami sai da safen ku. Allah ya tashe mu lafiya. Mami ta amsa mishi. Ya yi sai da safe, Sajida ta faɗi. Bai ko nuna ya ji ta ba ya wuce. Dariya Tayyab ya yi. Wato dai yau kana cikin shiru ko dai aikin shiru aka yi maka ne? Ke wai Sajida me kika yi ne? Daƙuna fuska Sajida ta yi. Allah gare ya zane ni. An wuce wajen da abin nan da yake min. Jim Tayyab ya yi kafin ya ce, ba ke kaɗai ba fa, sai ya yi kaman baka wajen. Nan mami ta bar su ta wuce ciki abinta, ta san Tayyab zai koro Sajida in ya ga 10 ta yi, shi ya sa ma ba ta damu ba. Al'amarin makaranta ya fara mishi zafi saboda watan jarabawarsu na semester ɗin shi ta farko a ajin shi na ƙarshe ya kama, ga rashin bacci da yake fama da shi da daddare. Tun Labib na damun shi kan ya je asibiti har ya gaji ya ƙyale shi, abin ya zame mishi jiki. Bacci na mai wuyar yi da daddare. Zai iya cewa ta ɓangaren karatun shi hakan abu ne mai kyau saboda yana samun damar yin nazari sosai da sosai da gama ayyukan shi a kan lokaci. Ta ɓangaren lafiyar shi kuwa abu ne da baya son taɓuwa. Yau da wuri ya dawo daga makaranta don a hanya ya yi sallar la'asar. Kasancewar malamin da zai shigo musu da yammaci ya ce ba zai samu damar zuwa ba. Da yamma ya shiga gida, mami kaɗai da ke zaune ya gaishe da ita, ya nufi kicin ya zubo abinci, shinkafa da miya ne. Mami ta yi musu da soyayyen dankali. Ruwa ya ɗauko ya haɗo mishi, yana fitowa ya zauna kan kafet cikin falon ya soma cin abinci. Sajida har sun tafi ne? Eh sun tafi, ta ce ma ga sunan wani littafi in ka dawo ka siyo mata. Da kamar ba za ta ba.
Ta ce za a yi duka wanda bai siya ba za a dake su. Shi ya sa ma ta ce na gaya maka. Karɓar takardar ya yi daga hannun Mami. Dawud ya faɗi yana jin yadda ran shi ya soma ɓaci da tunanin wani ya taɓa lafiyar Sajida. Maybe ko an dake ta ne a kan littafin. Ka san Sajida da makaranta dai. Ai da baki bar ta ta tafi ba sai an siya. Kai ya ɗaga yana cin abinci da sauri da sauri, bari in gama in siya in kai mata. Kai Mami ta ɗaga mishi tana jin maganar da take son yi mishi tun jiya na tsaya mata a maƙoshi. Ta san in dai zaman amana suke ya kamata ta faɗa mishi. Balle yadda duka suka ɗauke ta, musamman Sajida, Zulfa da Katib da ta shigo rayuwarsu da ƙuruciya a tare da su. Kamun ta ƙara ƙarasawa ne ta ce ma Dawud, ina son magana da kai Dawud, ban san ya za ka ɗauke ta ba. Sosai ya kalle ta ya ce ki faɗa min kawai Mami, zaman da muke yi ya girma wannan tunanin ya dinga zuwa zuciyarki. Kai ta rausayar. A zuciyarta tana hango yadda ta ga Zulfa da Labib zaune bayan motar shi jiya, don ta ji jirin motar ƙofar gida. Hakan ya sa ta leƙawa ta windo don ta ga kowaye, kuma ta ji ba a shigo ba. Zaune suke bayan motar, gilas ɗin a sauke suke, ice cream ne suke sha suna hira da dariya. Gaba ɗaya rabin jikin Zulfa a kan Labib ɗin yake, kuma hankalinsu kwance suke hirarsu ba tare da tunanin yanayin da suke haramtacce ba ne. Tunda da aure a tsakaninsu da Labib. Tunda ba aure a tsakaninsu da Labib. Wannan ba shi ba ne karo na farko da ta ga hakan, inda da yarinta a tattare da Zulfa yanzu babu ita. Ganin yadda Dawud ya tattara hankalin shi kanta ya sa cikin sanyin murya ta ce, Ba ka ganin kusancin Zulfa da Labib ya yi yawa? Yanda suke haɗa jiki akwai haramci a ciki. Kamun Mami ta ƙarasa Dawud ya miƙe tsaye yana katse ta da faɗin. Mami, Labib ba zai taɓa cutar da Zulfa ba. Shakuwar da ke tsakaninsu ya wuce yadda kike tunani, don Allah ki bar irin tunanin nan. Ya ƙarasa yana barin yadda bai ji daɗin maganarta ba. Kimar Labib da yake gani a idanuwan shi yasa duk wani abu mai muni irin wannan da za a yi mishi zato ya ɓata mishi rai. Mami bata ce komai ba tana kallo ya fice. Ita dai zuciyarta ba ta son wannan kalar shakuwar saboda babu dacewa ko kaɗan a cikinta. Ita zuciya fa ba ta da ƙashi, shaiɗan na iya tasiri a zuciyar kowa. Allah ya kyauta kawai ta faɗi a zuciyarta. Katib ta ajiye makarantarsu don ita ce farko kamun ta wuce tasu. Awara ta ga an fara soyawa yau da wuri, gashi ta yi kyau sosai, yaushe rabon da ta ci, an fi wata 2. Gani ai da ta ɗan siya ko ta ₦50 babu abin da zai faru insha Allah. Da sauri ta tsallaka wajen. Ga mamakinta yau ba ma Abidar bace, duk da ta taɓa ganin wannan ɗin tana suyar awara. Kuma lokuta da dama tana ganin ta tare da Abida, sai ta ɗauka ko kwastoma ce, ko ma dai menene ta san ba damuwarta ba ce ba. Sallama Sajida ta mata ta amsa da mutane ma a wajen ta ce ba ni ta 50. Ai kam akwai ɗan jira amma yanzu zan soya miki. Ta faɗi tana karɓar kuɗin. Ɗan ɓata rai Sajida ta yi, don Allah ɗan bani da wuri sauri nake. Kallonta Sajida ta ga ta yi kamar ba za ta amince ba, ƙila yunifom ɗin da ta gani jikinta ne ya sa ta cewa bari in kwashe wannan sai in sa wata in baki. Ta ce yauwa na gode. Sajida ta faɗi tana gyara jakar makarantar da ke rataye a kafaɗarta. Ran ɓace ya fito daga gida ko mota bai ɗauka ba don babu wani nisan kirki. Kuma ya ga akwai bookshop ƙarami kusa da makarantar su Sajida da ake siyar da littattafan musulunci. Aika ya sa'a ya samu a nan ɗin, sauri yake don ya kai mata, ba sai sun shiga aji ba an zo ba ta siya ba a taɓa lafiyarta.
Kamar an ce ya kalli gefen shi, Sajida yake hangowa jikinta sanye da yunifom tsaye a gaban mai awara. Da hanzari ya ƙara saran shaɓace, yarinyar nan ba ta da hankali, kullum ta ci awaran nan sai cikinta ya ɓaci. Ya hana ta ashe ba ta ji. Siya take ta tafi Islamiyya. Sajida da ke tsaye kenan. Kamar an ce ta ɗago, ta sauke idanuwanta akan fuskar Dawud. Gabanta ta ji ya faɗi ganin yanayin da ke fuskar shi. Yana ƙarasowa ƙafa ya sa ya yi harbi da botikin awara ya yi fatali da shi cikin ƙasa. Matsawa Sajida ta yi, idanuwanta na cikowa da hawaye. Me na ce miki? Wato kin raina ni ko? Ban isa na hana ki ni ba. Girgiza mishi kai take alama a'a dan ta kasa magana. Jiya ana taɓa mishi kafaɗa ya sa hannun shi ya ture hannun koma waye ba tare da ya juya ba. Idanuwan shi na kafe a kan Sajida, zagayowa mai awara ta yi cike da masifa ta ce, "Wallahi sai ka biya ni awara ta tafi." Ba tare da ya kalle ta ba ya zaro walet ɗin shi daga cikin aljihu, 2,000 ya zaro ya watsa mata, haɗi da faɗin, "Abin da ya fi wannan zai faru idan kika sake siyar mata da wannan banza awara. Ƙanwarka za ka ja ma kunne ko budurwarka ce oho, ba ni za ka buɗe ma idanuwa ba." A fusace ya juya yana sauke idanuwan shi kan yarinyar da take jin za ta iya faɗa mishi duk abin da ya fito daga bakinta. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.